Ango ya fashe da kuka yayin da amaryarsa ta wanke masa ƙafafu a gaban 'yan biki. A wani bidiyo da aka saki a shafin Instagram, an ga amarya ta riƙe tafin ƙafar mai gidanta tana murzawa tana wankewa. Mutane sun gagara gane hikimar da ta sa mace take wanke wa mijinta ƙafa fili ranar bikin aurensu. Jama'a suna ta maganganu, wasu na ganin bai dace a sa amarya wannan aiki gaban mutane ba. A wannan zamani ma'aurata sukan zo da sabon salo wajen bikin aurensu. A wasu lokutan su kaɗai za su iya yin bayanin hikimar abin da suke yi. A wani bidiyo da yanzu yake yawo a shafukan sada zumunta, an ga wata amarya tana wanke ƙafafun mijinta da za ta aura, hakan ya jawo maganganu. An ɗora bidiyon ne a shafin Instablog Naija na Instagram kamar yadda aka saba, mutane suna ta tofa dai albarkacin bakinsu da suka ga wannan bidiyo. Duk da amaryar tana sanye da rigar biki, an ga ta durƙusa har ƙas tana goge wa angon nata ƙafafuwansa. Inda fara murje masa ƙafafuwan ke da wuya, sai wannan ango ya fashe da kuka a gaban jama'a. An ga mijin a bidiyon yana goge fuskarsa da hankicif. Shin ko me jama'a suke cewa game da wannan bidiyo? Wasu cewa suke yi amaryar tana wanke wa mai gidanta ƙafa ne da nufin ta goge masa tambarin yaudara. Ana sa ran hakan zai sa ya zauna da ita ko kadda ya mata kishiya. Wasu kuwa cewa suke tana goge masa ƙafafuwan ne domin ta hana shi cin amana da neman mata a nan gaba. To Allah ne dai ya bar wa kansa sani sai su da suke wannan al'ada. Turƙashi, a nan kuma ana zargin Aisha Najamu wato Aisha Izzar So da amfani da namiji domin biyan buƙatar kanta. Ficacciyar jaruma a masana'antar Kannywood kuma jigo wadda yanzu Kannywood ba a yi dole sai da ita, domin ko yanzu lokacinta ya yi, ana mata zargi da amfani da namiji. Jarumar dai ta fito shafin TikTok cikin halin tausayi da ban haushi tana kuka har da hawaye, tana faɗin cewa a ina aka taɓa ganin tana iskanci ko zina da za a ce suna iskanci bayan wani matashi a shafin sada zumunta na TikTok ya yi musu kuɗin goro. Kamar yadda kuka sani, daman a rayuwa laifin wani yakan shafi wani, amma dai ita jaruma Aisha Najamu ta fito ta wanke kanta da sauran manyan jaruman da ke wannan masana'anta ta Kannywood. A cikin wannan bidiyo tana kuka tare da nuni da cewa su sana'a ce suke amma ana kiransu da suna karuwai, inda har take cewa abin baƙin ciki sai ka ga mutum yana kirana da karuwa alhalin ba taɓa gani na ina karuwancin ba. Gaskiyar auren Adam Fasaha tsohon mijin jaruma Momee Gombe wato Minal Ahmad wato Nana Izzar So. A 'yan kwanakin nan an samu labari tare da hotunan Adam Fasaha tare da jaruma Minal Ahmad wadda aka fi sani da Nana Izzar So na pre-wedding da ake yaɗa su a kafar sada zumunta wanda kowa ya yi ta faɗin albarkacin bakinsa. Wanda wannan taya tamu ta kawo muku wannan labari duk da ba mu tabbacin faruwa ko yiwuwar wannan aure. To a bisa binciken da muka yi mun samu labari ne daga majiya mai ƙarfi ko in ce tuhe mai ƙarfi. To amma daga baya dai da muka tsananta bincike sai muka samu cikakken bayani daga bakin Adam Fasaha inda yake cewa waɗannan hotuna da kuke gani ba hotunan aure ba ne, wannan hotuna ne na wata waƙa da nake hirin ɗaukan bidiyon ta, wanda ya ce yanzu yana dab da sakin ta ma. A wani labari kuma na daban za ku ji yadda ficaccen ɗan siyasan nan wato Buba Galadima ya bayyana cewa ya yarda a fille masa kai idan har Buhari ya amince da dokar zaɓen 'yar tunƙai. Ficaccen ɗan siyasan nan na Najeriya, Injiniya Buba Galadima ya ce dama ya san shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ba zai taɓa amincewa ya sanya hannu kan ƙudurin dokar zaɓen ƙasar mai ƙunshe da tilasta tsarin fidda gwani na 'yar tinƙe ba. Ya bayyana hakan ne a tattaunawarsu da BBC Hausa yayin da 'yan ƙasar suke ci gaba da cece-kuce kan matakin da shugaba Buhari ya ɗauka na ƙin sa hannu kan ƙudurin dokar zaɓen. A wani ɓangare na wasiƙar da shugaban ya aike wa Majalisar Dokokin Tarayya ya ce zaɓen 'yar tinke a mazaɓu sama da 8,000 na Najeriya Zai sa a samu matuƙar ƙaruwa a kuɗin aiwatar da zaɓen fidda gwani a tsakanin jam'iyyu. Sai dai Injiniya Buba Galadima, wanda tsohon abokin siyasar Shugaba Buhari ne, ya ce shugaban ya ƙi sanya hannu kan ƙudurin dokar ne saboda wasu dalilai na ƙashin kansa, ba domin taimakon al'umma ba. Matakin bai bani mamaki ba, domin dama na faɗa a kafofin yaɗa labarai cewa na amince a fille min kai idan har Buhari ya sa hannu kan wannan ƙudurin dokar, cewar Buba Galadima. Da aka tambayi Buba Galadima dalilinsa na cewa Buhari ba zai sanya hannu kan ƙudurin dokar zaɓen ba, sai ya ce akwai wasu cikin maƙarraban Buhari da ke ganin idan aka samar da dokar zaɓe mai inganci, to ba za su iya yin maguɗin zaɓe ta hanyar murɗe tanade-tanaden dokar ba.
Buba Galadima ya ce na biyu, maƙarraban nasa na gaya masa cewa ba suna cin zaɓe ba ne domin suna da yawan jama'a, sai dai domin suna da ƙarfin gwamnati kawai, suna da jami'an tsaro waɗanda za su ba su damar murɗewa da karya zaɓen a gaban kowa.
Buba Galadima ya ce fiye da shekara 2 kenan da aka kammala aiki kan dokar zaɓen, amma Buhari ya ƙi amincewa da ita. Ya ce tun shekara 2 ake kawo masa dokar, amma sai ya mayar, baya sa hannu. Akan riƙa cewa ai Abubakar Bukola Saraki ne baya ƙaunarsa tare da al'ummarsa, amma ba Saraki ba ne baya ƙaunarsa ba, domin ya san da zarar ya rattaba hannu ya san ya faɗi zaɓe, haka kuma jam'iyyarsa ma ta faɗi, inda ya ƙara da cewa har yanzu fa akwai sauran rina a kaba. Buba Galadima ya ce ko yanzu aka cire abin da ba a so ko kuma abin da Buhari ba so a cikin dokar aka dawo masa da ita, to wallahi ba zai sa hannu ba, zai daɗa dawo da shi ne ga majalisa. Da aka tambaye game da zargin da yake yi na cewa makusanta shugaba Buhari ne ke zuga shi cewa zargin, sai ya ce zargin ba mai tushe ba ne. Ya ce amma fa in dai aka yi zaɓe sahihi, ni ina tabbatar wa al'ummar Najeriya cewa jam'iyyar APC ko kansila ɗaya ba za ta ci a ƙasar nan ba. Ya ce idan kuwa sun isa su sa hannu a dokar zaɓen kamar yadda take. Kan batun hanzarin da shugaban Najeriya ya bayar cewa jam'iyyun siyasa za su buƙaci maƙudan kuɗaɗe wajen gudanar da zaɓukan 'yan tinƙe da ƙudurin dokar ta tanadar, Buba Galadima ya ce ba haka al'amarin yake ba. Buba Galadima ya ce ba fa hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ce za ta gudanar da zaɓukan nan ba, jam'iyyun siyasa ne, iyaka INEC ta sa ido domin ta tabbatar da an bi ƙa'ida, an bi sharɗan yin zaɓen. Ya kuma ce babu wasu maƙudan kuɗaɗe da jam'iyyun za su buƙata, wannan kawai zancen kurege ne. Ina ganin kuna da mantuwa wallahi, kun manta da cewa ni ne a matsayina na babban sakataren jam'iyyar CPC na ƙasa, ni ne na fara bayar da shawara akan a yi zaɓen 'yar tinƙe, aka fito aka yi ta kahe-kahe, gwamnatoci suka shiga ciki domin su yamutsa abubuwa a jihohi irin su Kano, Bauchi, Katsina, Kaduna. An manta wannan, ai ni ne wanda ya fara shirya zaɓen 'yar tinƙe. Ya ce wannan matakin zai shafi kima da martabar shugaba Buhari a idon Najeriya. Ai ya faɗi ba nauyi, tun da dai bai manta ba cewa ba kukan da ba mu yi ba a duniyan nan, a Najeriya nan, har da zanga-zanga na a tabbatar da dokar zaɓe sahihiya yadda talakawa za su zaɓi wanda suke so. A tun da ya hau tudun na tsira, shi ya sa ya manta da dukkan waɗannan abubuwa da ya yi a baya. To sai mu ce Allah ya kyauta ya kawo mana ci gaba.
A yau kuma a sabon darasin da za mu kawo muku fil a cikin ledarsa, za muku bayani ne akan yadda 'yan mata kan yaudarar maza a wannan zamani da muke ciki. Ta yaya 'yan mata suke yaudarar maza? Ku kasance da mu domin jin ta yadda 'yan mata suke yaudarar maza, wanda hakan zai zamo mungun matsala da tashin hankali ko da bayan kun yi aure. Sai ku saurare mu sosai domin jin cikakken bayanin. Bayanin da za mu muku, za mu muku bayani ne akan yadda 'yan mata a wannan zamani ke amfani da bariziya mai soso da kuma ma wanda za ku ganta tana taso musu da ƙirjinsu, wanda mafi akasari mutane da yawa ba su sani ba. Hakikanin gaskiya, wasu 'yan matan a wannan zamani nonuwansu, ko mu ce breast ɗinsu a turanci, ba wani na kirki ba ne, ɗan ƙanƙani ne, amma sanadin sa wannan bariziya mai ƙoƙo yakan sa ka ga ƙirjin 'yan mata a ciki, wanda hakan yakan baka sha'awa ka je gun yarinya ko ma ka yi ƙoƙarin ka aure ta. To maganar gaskiya, babu yadda za a yi ka ga yarinya haka kawai ƙirjinta ya ciko ya kai wannan ba tare da tana shayarwa ba.
Sannan a wani ɓangare na daban, idan ma ya kasance ƙirjinta ya taso, to ba irin wannan tasowar ba. In kuma ma ya zama tabbas hakan iki, to lalle ka guji wannan yarinya, domin da alamu yarinyar nan ana taɓa ta. Ko dai maza suna zuwa suna taɓa ta, ko kuma mata 'yan uwanta suna taɓa ta. Wannan abu ne wanda yake faruwa a wannan zamani namu da muke ciki. Bayan ɓangaren rigar nono wato breast a turanci, sai kuma ɓangaren buttock wato mazaunai. Mazaunai a yanzu mafi akasarin samari ba su san cewar akwai matan da tunaninsu ya ƙare ba, suka kasance daƙiƙai marasa tunani irin wadda suke siyan buttock wato mazaunai, inda suke ɗaura shi a bayansu, inda za ka ga yarinya shafal ba ta da ɗuwawu, ba ta da mazaunai, amma saboda sa wannan buttock ɗin a turance sai ka ga mazaunai sun fiffito mata, inda mafi akasari ko a baya a irin labaran da muka kawo muku za a ga irin wanda Rahama Sadau ta taɓa sawa. To haƙiƙanin gaskiya a wannan zamanin akwai wannan abu yana nan ko a shaguna ana siyarwa, inda ba a lanƙaye shi domin rufa wa matan asiri. Har sai ka je ka nema sannan za ka gan shi an ɗauko maka shi ana nuna maka. To ya kamata maza a kula a yi hankali. Amma dai wannan wonin ne wanda ya kamata a ce mata ne su suka ɗauka, domin su suke aikata waɗannan abubuwa. Dalili kuwa shine idan har kika siyi bariziya wanda kika sa ta nuna cewa kina da breast wato nonuwa, ko kuma kika siyi buttock wanda ya nuna cewa kina da mazaunai, wanda hakan ya jawo hankalin saurayi gare ki har ya ji yana son ki ya kuma aure ki. To kada ki manta da cewa waɗannan abubuwa guda biyu wato buttock da breast su suka jawo ganin wannan ne yasa ya ji ina son ki ya aure ki. Kada ki manta ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Ranar da kuka zo zai san ki ƴa mace, zai ga duk babu wannan, domin baki isa ki kwanta da ke ba tare da kin zage haihuwar mahaifiyarki ba. Yadda aka haife ki haka za ki zage. Kin ga a wannan lokacin idan waɗannan abubuwan ne ya ja hankalinsa ya aure ki, idan ya sake ki wahe gari ba shi da laifi, ke kika jawo wa kanki. Domin shi waɗannan abubuwa guda biyu su suka ja hankalinsa har ya kai ga aurenki. Yarinya, ba sai kin yaudari kanki kin sa waɗannan abubuwa ba za a so ki. Wani zai so ki domin kyawun fuskarki ba domin kyawun jikinki ba. Wani zai so ki domin tarbiyarki da kyawawan halinki ba domin kyan jikinki ba. Saboda haka soyayya mafi cancanta ita ce namiji ya so ki domin kyawun halayenki, tarbiyarki, nasabarki da duk wasu kyawawan abubuwa da suka danganci ahalinki. Wannan ita ce kyakkyawar soyayya. Duk lokacin da namiji yake son ki saboda kyawun jikinki ko saboda kyawun ƙirjinki ko saboda kyawun mazaunanki, to ki tuna wannan abubuwa abubuwa ne masu gushewa. Rana ɗaya ko dare ɗaya za ki zamanto babu su, kin tsufa, zai je ya auri wata. Saboda haka ki so namiji ya aure ki domin kyawawan halayenki, domin waɗannan su ne suke jimawa suke kasancewa tare da mutum har ƙarshen rayuwarsa. Kuma waɗannan abubuwa su sukan zamo ƙauna yayin da aka yi aure. Tunatarwa, mafi akasari za ka ji wani ya ce ƙaunar wance nake, to maganar gaskiya a yanzu samun irin waɗannan mutanen akwai amma kaɗan ne. Maganar gaskiya duk wanda kika ji ya ce yana son ki, to da farko ya kalli fuskarki, domin fuskarki ita ce abu ta farko da namiji yakan kalla kafin ya kai ga jikinki, ya ma ga wani abubuwan da suka burge kafin ya kai ga halinki da wasu abubuwa. Saboda haka duk ƙanƙantar kyau namiji yana son mace domin kyawunta. Domin ko gida ka shigo fuskar mace ita ce abar da za ka soma kallo kafin ka kalli komi. Kaga kwa ba za ka so ka auri macen da in ka shigo ka kalli fuskar ta za ta na baka tsoro ba. Amma idan ka auri mace domin kyawunta duk ƙanƙantarsa sai ka gama da kyawawan halayenta, to wannan shine daga gabaya yake zama ƙauna. Akwai wani labari da ya faru kwanakin baya inda wani saurayi ya shiga gidan wani magidanci da ya kira shi domin ya aike shi. Inda saurayin ya tabbatar da cewa shi tunda yake a rayuwarsa bai taɓa ga ƙauna ba sai a wannan lokaci. Dalili kuwa shine lokacin da saurayin ya shiga sai mijin ya ce ya zo ya aike shi Ya je ya ce daga gidan wani ana so a yi kaza da kaza kaza da kaza. Matar tana ji he ta taso, sai ta zo ta kama matahin nan. Da yake tana da ‘ya ma kuma budurwa babba, saboda haka ba wani abu ba ne. Ta ce mar ba daga gidan wane za ka ce ba, daga gidan wanci. Jin hakan he mijin ya daɗa tasowa izo shi ma ya kama kwalar yaron ya riƙe, ice daga gidan wane za ka ce ba wance ba. Ta daɗa riƙe kwalar yaron ta ce gidan wance za ka ce ba gidan wane ba. Sai mijin ya ce to tsaya. Ta ya aka yi gidan nan ya zama gidanki? Sai ta ce a kai ta ya aka yi gidan ya zama gidanka? Ka manta ne? Ai tun daga lokacin da ka auro ni ka kawo ni gidan nan ya bar gidanka ya koma gidana. Sai ita da mijin suka tuntsire da dariya. To kaga wannan idan kai la'akari ya zama ƙauna. Domin gashi har an kai wata mawar shekara 50 da wani abun kowaye, amma za a yi wasa, a yi dariya, a yi raha, a yi waye, ga ‘ya ma kuma budurwa a tsakani. Wannan ya zama ƙauna. Saboda haka yana da kyau ‘yan mata da samari a riƙe gaskiya, domin ita ƙarya ramin ta ƙurarre ne. Duk daren daɗewa, duk wayanka, duk dabararka, wata rana sai dubun mutum ta cika. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, Allah ya taimake mu ya wuce mana gaba a rayuwarmu ta yau da gobe. Amin. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan darasi na bayani akan 'yan matan da suke amfani da buttock, wato ɗuwawun roba, da kuma breast, wato rigar nono mai ƙoƙo wanda take ƙara nuna girman ƙirjinsu. A shawarce kowace budurwa ya kamata ta yi hankali da wannan, ta guji zamani, domin shi zamani abin tsoro ne.
Gigita mai gida part 1. Matso kusa, wani sirri zan baki, wani irin sirrin kwanciyar dare. Idan kuka gama hirar dare kika ga alamun zai shiga ɗaki, sai ki yi sauri ki je ki shiga wanka. Kina ji ya shigo ɗakin, sai ki ɗaura ɗan ƙaramin tawul ɗinki, kadda ya kai gwiwa, sai ki fito. Idan shi ma yana so ya yi wankan, kina iya bin shi ki yi saka round. Maybe ku fara daga toilet, maybe kuwa sai an fito. Kina fitowa ki goge jikinki, ki shafa mai romantically, sai ki fesa body spray mai daɗin ƙanshi. Ko baki magana ba, yana ta so ki hau gado sabida taɓa ki. Amma fa kada ki yarda daga farawa ki bar shi ya shige ki. A'a, ku ɗan motsa juna kafin a fara. Kada ki bar shi sai ya fara nishi, alamun ya kai climax, sai ki ba shi procedure. Idan kika hau gadon, kada ki bari ya kama ki, sai ki je bayan shi ki rungume shi, zai ji komai enough. Sai ki ta shafa masa kai da ƙeya, kina masa romantic words a kunne. Kina haka za ki ga ya soma kamuwa, sai kina zaga harshenki ya sauko zuwa kunnuwanki, sannan kina shashafa shi da hannunki, kina shashafa wajen nipple ɗinsa, kina murzawa a hankali. Sai ki ƙaraso cibiya da tafiyar tsutsa, ki yi ta wasa da ita, sai ki tafi kan mararsa, sai ki yi ta yafawa a hankali, za ki ji numfashi ya fara canjawa. Kina zuwa kan anti, wato anti babba, sai ki saka yatsanki ya tafi straight har ki zagaya ƙasan zuwa tubal ɗin shi. Sai ki sake dawowa, sannan kina dawowa sai ki tsaya a wannan ɗan hole ɗin, ki yi pressing a hankali. Idan kika ji ya gigice sai ki juyo gaba, za ki ga yana squeezing ɗinki sosai, har so yake ya saka. To ko a lokacin ya saka ya jiƙu ba matsala, saboda wannan kukan yana nuna miki ya kai climax, ko an fara zai daɗe kafin ya yi releasing. Daga nan idan ya gama squeezing breast ɗinki, don haka sai ki bar shi ya shige ki. To madam, baki gama aiki ba, za ku dinga rirriƙe shi, kina cije baki, kina ɗan ihu na shiga rai, kina riƙe shi. Wannan ba abin da zai dinga tuna masa kamar first night ɗinku, shine daren da ba a mantawa da shi, sabida sabbin shiga ne. Idan ya kai wasu mintuna, idan ya sauka maybe zai koma. Yanzu kadda ki bar shi ya hau ki, yanzu aikin naki ne, sai yadda kika yi da shi. Kuna gama sai ki ɗan danna masa ƙirjinsa, zai ɗan fitar da wani ruwa. Yin hakan kuwa zai taimake shi. Sai ki kwanta kan ƙirjinsa, ki ɗan masa magana zai amsa, amma da ƙyar sabida daɗin da ya rarratsa shi. Idan kika ji yana sambatu sai ki ƙyale shi. Idan kika yi kamar minti 10 Jikinsa, sai ki yi tsarki da ruwan zafi. In ba haka ba gabanki zai dinga wari, kuma ba a son haka. Yadda ake rikita mai gida yayin kwanciya. Na farko, ki maƙale mai gida sosai yayin da ya rungumo ki tare da goga masa dukiyar ƙirjinki a ƙirjinsa zuwa saman fuskarsa, sannan ki tura masa ɗaya a bakinsa, ki rufe masa bakin da shi yadda zai kama ya dinga tsotsa kamar ƙaramin yaro. Na biyu, hura masa kunne tare da zira masa harshenki a kunnuwansa, kina yi masa wasa da shi. Take mai gida zai hau gantsarewa tare da yin nishin daɗi. Tsotsan kan nononsa a hankali tare da lele saman bananarsa da hannunki ɗaya, kina wasa da ita kamar kina yi masa tafiyar tsutsa, take zai fara kuka kuma ya soma gurnanin shiɗewa. Na huɗu, lasar wuyansa zuwa haɓarsa, da haka har ki dire bakinsa, ki rufe bakinki da nasa, ki yi ta wasa da harshenki cikin bakinsa. Ɗaya hannun kuwa kin tallafo bayansa kina yi masa susa a ƙiyarsa zuwa ƙasan wuyansa, sa mai gida tsalle kenan. Idan baki yi sa'a ba a haka ma sai ya yi releasing dan daɗi. Na biyar, ɗora mai gida kan ƙirjinki ki ba shi nono yana tsotsa, ta baya kuwa ki dinga yi masa tafiyar tsutsa a kwarmin bayansa. Daga nan ki dire har matse matsin ɗuwawunsa. Ba shakka mai gida in mai saurin kuka ne, take zai fara yi miki kukan daɗi. Na shida, sallama masa kanki tare da cire komai na jikinki. Ki bararraje sosai yayin da ya fara kusantar ki, haɗi da yi masa ‘yan koke-koke da sambatun daɗi ko da kuwa ba daɗin kike ji ba. Wannan ma na ƙara narkar da mai gida ya sa ya ƙara sallama miki kansa da komai nasa. Ba zai ji ƙyahin mallaka miki komai nasa ba, ki zama star a gurinsa ba tare da kin je wurin boka ko malam ba. Dakata daga nan, idan ba ki da hirin yin aure kar ki karanta yanzu, kuma banda maza, ko kana da aure kissa ce ta mata kawai. Sarauniya, ya kamata ki ajiye kunya a gefe ɗaya, ki yi abin da zai inganta miki aurenki. Ba wai ki ce ke wai mai kunya ba ce, a'a. ‘Yar uwa, in har za ki iya buɗe tsirecinki ango yayi yadda ya ga dama da shi, kuma ki buɗe ido ki ƙare masa kallo, to ai zancen kunya ya kau. Ajiye ta a gefe, ba wani nassi da ya haramta kallon tsireci ga ma'aurata, amma idan ba za ki iya ba, to tsokano masa sha'awarsa cikin kissa mai tattare da dabara irin taku ta mata, wanda hakan ne zai sa ki yi sallama da kihiya har abada. Abin da na san ba kya so kihiya ko kina so, a'a, biyo ni ki ji ‘yar uwa. Yin wawan zama da har zai iya bayyana cinyoyinki har ya kai idanuwan mai gida su ci karo da fan ɗinki. Kina sane ko me za a yi kar ki gyara, ki kula da idanuwansa gaba ɗaya suna nan, amma fa ya kasance ku biyu ne kawai. Yawan yin miƙa haɗa da gantsaro boobs wato nonuwa tare da juya ƙugu lokaci guda, kina lasan leɓɓanki haɗi da cizarsu kamar kina jin kwaɗayin wani abu da kike buƙatarsa a lokacin. Ki kwaɓe tawul da gangan a gabansa ya ganki zindir bayan kin fito daga bathroom zuwa hotel zuwan tawul ɗin ya suɓuce ne baki sani ba. Miƙa masa kai ki ce ya shafa miki baya, in ya gama ki buɗe cinyoyi ki kahe murya ki ce sweetie na saura nan. Ki riƙo hannunsa cikin shagwaɓa ki ce darling ka ji wani ɗan ƙurji yana mini zogi, sai ki ɗora kan ƙirjinki kina murmushi. Idan kina tafiya ki dinga girgiza boob kina kallon fuskarsa ko yaushe cike da fara'a kina kallonsa. Ki dinga yawaita sa English words irin su bumper, short, spaghetti, attract, skinny da sauransu. Shi suke gani a kan titi, don haka da sun shigo gida ya kamata su ci karo da shi sai ki ga sha'awa ta motsa. Rigunanki su zama masu bayyana nonuwanki. Idan ango yana lunch ko dinner ko kuma zai fi dacewa in yana breakfast zai tafi wajen aiki, ki fito da breast ɗinki ɗaya kina dubawa kamar kina neman wani abu akan nipples ɗinki. Can sai ki ce kan nipples ɗina na zafi, zafi yake min darling kaga ki tashi kina rausaya ki je gabansa ki ɗan durƙusa yadda zai kalle sa sosai ki ce ko dai tsotsa suke so, sai ki masa ‘yar bazaurar dariya, sai ki miƙa masa su a baki ki kama hannuwansa ki ɗora su a kai. Wallahi har ya je wajen aiki ya dawo yana tunaninki, yana kuma Allah Allah ya dawo gida. Na 10, kar ki manta da yi masa kiss idan zai fita, amma fa ki goge masa bakin, kar ki bar masa jan baki dan na san kin ci ado tsaf kina ƙanshi lokacin. Daga ƙarshe ‘yar uwa, namiji baya son macen da bata shagwaɓa, don haka ki zama yarinya ‘yar shekara 7 ki yi ta yi masa shagwaɓa, wallahi za ki sha mamaki. Allah ya sa mu amfana da abin da muka ji, amin. Note.
Mata only, idan akwai mai tambaya ko mai neman shawara, WhatsApp number ki tura 'yar uwarki don ita ma ta ƙaru. Abubuwan da ya kamata mace ta yi a weekend, sirrin mallakar miji. Ya zama dole ki yi tsafta kuma wacce koma wace kala. Ki tashi sassafe don ganin kin riga ki tashi, ki share falo tare da goge goge komai, ki tabbatar kin gyara komai, kin sa turaren ƙanshi. Tsaftan jiki abu ne mai muhimmanci musamman a irin wannan lokacin na zafi, sai kina kula sosai da duk wani sassa na jikinki. Ya kamata ki kula da su a jikinki a matsayinki na 'ya mace. Wannan sassa su ne kamar haka. Hammata, yana da kyau ki dinga wanke hammatanki a koda yaushe, ki daina barin gashin a hammata, kasance kullum cikin shebin, ke kanki za ki ji daɗi. Ƙasan nonuwa, ki dinga wanke ƙasan nonuwanki sabida zafi, ke kanki za ki ji daɗi. Gashin kai, wanke kai yana daga cikin tsafta, amma wallahi wata sai ta kai kusan shekara bata wanke kai ba, ita da ruwa sai alwala ko wankan janaba, amma ba za ta sa shamfo ta wanke kanta ba. Kullum kai na ƙunshi ba shan iska sai wari, mijinki na gudunki. Tsafta shine mace. ‘Yar uwa, ki siyi abin gyara ba sai an faɗa miki ba. Kasance kullum cikin gyara da ƙamshi saboda tsaro, ko dan me house ya ji daɗi. Da matse matsin cinyoyinki, yana da kyau ki kula da gurin nan saboda yana riƙe da datti, musamman mata masu ƙiba. Ki dinga gyara shi a koda yaushe. Girki, ki shiga ki dafa masa abincin wanda kin san zaki burge shi, wanda kuma yake so, tare da wani ɗan abin sha, ki kuma tsaftace kicin ɗin tare da kwanuka bayan kin gama kwalliya. Sannan ki je ki yi wanka tare da sa kayan da zai rikita shi, ki kuma yi kwalliya. Ban ce ki sa lace ko atamfa ba, ki sa kaya wanda zai fidda miki komai kamar English wears wanda za ki burge shi. Tahin oga a bacci, ban ce ki je ki tsaya a kansa kina faman ƙwala masa ƙira ba. Bayan kin yi kwalliya kin sa turare, sai ki zo ki kwanta kan ƙirjinsa, ba sai kin yi magana ba, zai ji numfashinki tare da ƙamshin turare, zai buɗe ido sannan ya ci karo da tsaleliyar kwalliyarki, sai ki ɗan yi shagwaɓa kina ba kai ne ka ƙi tahi kai wanka ka ci abinci ba, to wallahi sai ya ji kin burge. Breakfast, bayan ya yi wanka yana fitowa sai ki ba shi kayan da kika zaɓa masa, sannan ki kama hannunsa ki kai shi gurin cin abinci. Dama kuma kafin ya fito kin gyara ɗakin, sannan ki fara tafiya kina rangwaɗa kina juya bottom, dama kuma kin sha kaya, sannan ki sa masa abinci kuna ci yadda kina masa shagwaɓa soyayya. Anti, bayan kun gama sai ki tattara kayan kina juyi cikin shagwaɓa, sannan ki zo ki zauna kina bashi labari masu daɗi, za ki ga kin sa shi nishaɗi sosai. Matso da sha'awa. Anti, sai ki zauna kan cinyarsa kina shagwaɓa, kin juyi ki cire nono ki ce yana miki ciwo ko na yi miki ƙaiƙayi, ki ce ya sosa miki shi ko ya tsotsa, kina shagwaɓa kina kwarkwasa duk wata hanya da za ki tayar masa da sha'awa. Ita soyayya. Sannan wanka kala daban-daban za ki yi a ranar soyayyar dare. Bayan kun gama soyayya, in dare ya yi, bayan kun ci abinci, kin yi wanka, kin fesa wanka, sai ki zauna kina masa hira, kina shagwaɓa ta yadda za ki burge shi. Ina gaya miki ba zai so ya bar gurinki ba. Bayan weekend, ina nufin ranar Monday da safe. A wannan ranar ya kamata ki tashi da asuba, ki gyara gida, ki yi breakfast, ki yi wanka, ki sa masa ruwan wanka, sannan ki sha kwalliya kafin ki tahe su a bacci kamar yadda na koya miki a baya yayin breakfast. Sai ki raka shi kina shagwaɓa kamar ba za ki bar shi ya tafi ba, sannan ki ɗan masa kiss. Kafin nan kuma dama kin gama masa soyayyar safe, kin fito kina rangwaɗa, dama kuma kin sha kaya. Ina tabbatar miki da ba zai manta da ke ba, kuma sauri zai yi don ya dawo gida don ya san ya bar ki. Mata only, idan akwai mai tambaya ko neman shawara ko neman magani.
A yau za mu muku bayani ne akan irin matsalolin da ke faruwa a zamantakewar aure. Wato zamantakewar aure mafi akasari ma ta sabon amare, wato ango da amarya. A yau ɗin za mu muku bayani ne akan matsalolin da ke faruwa a lokacin saduwa, wato tsakanin amarya da ango, wanda mafi akasari wani lokutan matsalolin sukan zuwa ne daga ƙawaye na amarya ko ma dai ƙawaye na ango. Sannan a wani ɓangaren na daban matsalolin a wani lokaci sukan zuwa daga ɓangaren iyaye mata, a ɓangaren amarya kenan. Amma sai dai ba kasafai ake samun wannan matsala daga iyayen mata ba.
Sai dai matsalar ta fi zuwa ne daga ƙawaye mata da kuma wasu saura daga cikin dangi. Wannan matsala takan jawo matsala sosai da kuma lahani ga ma'aurata, musamman ma ita mace. Idan ya kasance mace ba mai yawan motsa jiki ba ce ko yawan yawace-yawace ba, to a lokacin saduwa akwai wata 'yar leda-leda da take gabanta, wanda ita wannan ledar ba ta yagewa har lokacin saduwa, in dai har mace ba ta tsalle-tsalle ko yawan yawace-yawace ko wani motsi mai ƙarfi. To a lokacin saduwa, yayin da ango ya zo, yakan fasa wannan ledar a lokaci guda idan har wannan matsaloli sun faru. Wannan matsalolin kuwa su ne wajen shan magani na ƙarfin maza. Abin lura shi ne ya kamata a ce namiji da kuma ƙawaye na ango su lura cewa ba a san yadda macen take ba, wato ita budurwar ko in ce amaryar, ba a san yanayin ƙarfin sha'awarta ba. Saboda haka kuskure ne a je a haɗa magani mai ƙarfi a bawa ango wanda zai sha ya zo ya yi ta yi, ya yi wajen zuwa biyu ko uku ko huɗu ma, wani har biyar ma, amma buƙatarsa ba ta biya ba. Inda mafi yawanci hakan yake zamowa matsala ga ma'aurata, musamman ga ita macen da kuma ma namijin, wanda har takan kai wani lokacin shi kansa sai an kai shi asibiti, yayin da ita ma matar ake kai ta asibiti. To abin lura a nan, both side ana samun wannan matsala daga ƙawaye na amarya da kuma ƙawaye na ango. A da can ba a fiye yin waɗannan abubuwa ba, amma a yanzu idan mutum ya lura zai ga cewa tun kafin sati ɗaya ko idan ya rage saura sati ɗaya a kai amarya, to akan dinga ba ta kaza, inda za a ɗauko kazar a yanke ƙafafuwanta da wuyanta, sannan a yanka cikinta a zuba taron magunguna da wasu abubuwa, wai domin du kar a ce amarya ta kasa ko bata burge mijinta ba. Wanda hakan akan yin sa da yawa, wanda wani lokaci yakan zama kuskure ko ma abin yayi yawa. To ganin hakan ne ya sa su ma ƙawayen ango suke ba sa kasa gwiwa wajen ƙoƙarin zuwa kemis ɗin Ahlus Sunna su tattara wa ango magunguna masu kyau, inda idan ya sha wannan maganin a yayin saduwa, mafi akasari ko yawancin lokuta ake yi wa amaren ko sabon amaren rauni, mafi akasari wanda ledar gabansu ba ta fita ba, wanda wannan mutane ko maza da yawa, mutane ma da yawa suke ɗaukan cewa shine budurci na ‘ya mace. To abin lura shine idan har ana so a guje wa irin waɗannan matsaloli, kamata i kowa a bashi yadda yake natural. Ko ma ya zama dole za a yi, to a riƙa yi kaɗan-kaɗan yadda abin ba zai zo i ba da matsala ba. A yayin saduwa idan ɗaya ya fahimci cewa ba shi da ƙarfi ko bai kai ɗaya ƙarfi ba, idan ya kasance namiji ya biya wa mace buƙatarta amma shi buƙatarsa ba ta biya ba, to yana da kyau a ce ita macen nan ta yi ƙoƙari ta ɗan sha wani magani wanda zai sa namijin nan shi ma ya gamsu. Ya zamanto cewa dai kowa a cikinsu ya gamsu, babu wanda yake da ƙorafi. Wannan shi ne hanya mafi sauƙi da in ke tunanin idan aka bi za a samu sauƙi. Domin mafi akasarin 'yan mata da samari a wannan zamani, mafi akasari ma samari, wani daga an taɓa shi yake kawowa, wani minti 5, minti 10 ya gama, wannan wanda ma ya jima kenan. To wannan ne ya sa aka fiye haifar 'ya'ya ma marasa albarka, saboda ana haifar 'ya'ya ne ta hanyar amfani da bega da kuma magunguna, wanda hakan kwata-kwata bai dace ga al'adar Malam Bahaushe ba. Abin da mutum ya kamata ya yi shi ne gwara ya riƙa neman maganin sanyi, domin maganin sanyi na taimakawa sosai wajen kare lafiyarka da kuma baka ƙarfi wajen yin jima'i. Amma a tuna cewa duk lokacin da za ka sha wannan magani, yana da kyau a ce ka ba wa iyalinka, wato matar da kake kwanciya da ita. Domin idan har baka ba ta ba, ka tafka kuskuren da baka san irin matsalar da zai haifar ba. Idan har baka ba ta maganin ba ka sha kai kaɗai, to za ka zubar abin da ka zubar a waje sanadin maganin da ka sha, amma kuma za ka ɗebo wani sanyin a jikinta. Wannan shi ya sa yake da kyau idan ka siyi magani, to ita ma ka siya mata nata. Wannan tunatarwa ne ga waɗanda ba sani ba ko ma waɗanda suka manta.
Inda duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan darasi na matsalolin da ke faruwa tsakanin sabbin ma'aurata da yadda namiji mafi akasari yake yi wa mace rauni wajen saduwa. Sannan tunatarwa akan ɗan abin da muka sha'afa ba mu yi bayani ba shine, yayin da ka zo saduwa da amarya, idan ya kasance amaryar ba ta fiye yawan motsa jiki ko tsalle-tsalle ko guje-guje ba, sai ka same ta sabuwa dal a ledarta, wato wani namiji bai taɓa kusantar ta ba, to yana da kyau lokacin da ka zo saduwa da ita, da iyakan azzakarinka ma za ka iya gamsar da ita. Iya shi yau kana sawa kana cirewa, a haka a haka za ka gamsar da ita, kai ma ka gamsu. Amma dole sai ka yi haƙuri, domin ba zai yiwu sabuwar amarya ka ce ta hiɗe sai ka shige ta gaba ɗaya ba. Idan ka shiga amarya ka ga ta shiɗe ka shige ta, to ya kasance wannan amaryar mai yawan motsa jiki ce wata kenan. Wata kuma zai iya kayan rahin sa'a, ba kai ne ka so saninta ɗa namiji ba. Amma wannan duk bincike ne da waye kamar yadda aka ma bayani. Saboda haka dole ka yi haƙuri ka dinga binta a hankali a hankali. Wani lokacin sai ka yi sati ma kana saduwa da matarka da iyakan kaciyarka ba tare da ka fasa wannan ledar ba. To a haka dai za ka bi ta a hankali saboda kar ka mata rauni ko ka mata illa, domin shi jima'i ana yin sa ne domin jin daɗi, ba wai ana yin sa domin wani abubuwa ba ne daban na rayuwa. Saboda haka abu abin a hankali, yau da gobe za ta koma yadda kake so. Ku kasance da mu a darasi na gaba domin jin sabbin shirye-shirye waɗanda suka danganci waɗannan ɓangare na aure, na ma'aurata, da ma magunguna wanda suka shafi zamantakewar aure da ma rayuwa. Kar ku manta da ku danna mana alamar liking idan wannan ne farkon shigowar ku. Sannan sai ku danna jar alamar nan ta subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa. Domin yin hakan shi zai ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da kawo muku sabbin shirye-shirye masu nishaɗantarwa. Mun gode.
A yau ba tare da wani ɓata lokaci ba za mu muku bayani ne akan yadda ya kamata uwa ta shayar da jaririnta nono tsawon wata 6 domin ƙarin lafiyar jaririn. Inganta shayar da nonon uwa zalla har wata 6 na taimakawa yaro na kuma ƙara mar kuzari. Daga cikin abubuwan da yake yana da amfani matuƙa a shayar da jariri a cikin mintuna 30 a kullum bayan haihuwa domin samun nono a lokacin da ya dace. Na biyu, ki tabbata kin shayar da nonon farko mai kalar rawaya, wato daƙashi ko colostrum a turanci, wannan zai iya kare jaririnki daga cututtuka. Na uku, nonon uwa yana iya ba da isasshen ruwa tare da abinci da jariri ke buƙata tsawon watanni 6 da za ki shayar da shi. Na huɗu, ki guji haɗa nonon uwa da madara ko wani abinci domin lafiyar jaririnki a cikin watanni 6 da za ki shayar da shi. Na biyar, idan za ki fita ko kuma yin nisa, kina da zaɓin matsa nonuwanki a mazubi mai tsafta domin shayarwa yayin da ba kya nan. Yadda za a aiwatar da shayar da nonon zalla. Ki tabbata kin fara shayar da jaririnki da zarar kin haihu cikin mintuna 30 bayan haihuwarki. Menene shayar da nonon uwa zalla har zuwa wata 6? Shayar da jariri na tsawon wata 6 na nufin ba da nubusoka kaɗai ba tare da ruwa ko kwakwa ba, wato ba da nonon zallarsa ba tare da ruwa ko kwakwa ba. Na farko, kike yawan haɗa jaririnki da jikinki domin hakan na tabbatar da shayarwa mai kyau. Na biyu, kike yawan haɗa jaririnki da jikinki domin hakan na ƙara wadatar nono. Na uku, ki yawan haɗa bakin jaririn da kan nono domin hana tsagewar nono da kuma ƙuraje a bakin nononki. Na huɗu, domin tabbatar da haɗuwar jaririnki da nonon, sai ki taɓa leɓen jaririnki da bakin nononki. Ki saurari buɗe bakin jaririnki, ki hanzarta saka jaririnki ga nono, ki tabbata jaririnki na shan isasshen nono, ya zamo sai ya saki don kansa. Alamomi na kyakkyawar haɗuwa. Na farko, bakin jaririnki ya kasance a buɗe, leɓen bakin yaron a waje kamar a naɗe. Ki tabbata leɓen ya taɓa nono. Jaririnki zai tsotsi nono a hankali kuma cikin nutsuwa. Zai kuma kasance jaririnki ba shi ba matsalar kumburin ciki, ruwa ko madara ko abinci ko kuma wani abin sha. Ruwa ma sai dai na shan magani bisa umarnin likita ko ma'aikacin asibiti. Abin da ya kamata ki sani, kamar sau nawa ya kamata in shayar da jaririna? Amsa.
Ki shayar da jaririnki a duk lokacin da ya buƙaci nono dare da rana, aƙalla sau 8 zuwa sau 12 a rana. Shayarwa akai-akai yana ƙara madarar nono. Ki ci gaba da shayarwa hatta nono, sannan ki shayar na biyu sai jaririnki ya ƙoshi. Za ki iya sanin ko jaririnki a ƙoshe yake idan yana fitsari akai-akai kamar aƙalla sau 6 a rana, sannan kuma yana ƙara nauyi. Ki samu isasshen lokaci kuma ki kawo jaririnki kusa da ke domin shayarwa. Hanyoyin da za a magance matsaloli yayin da ake shayarwa. Na farko, ki tabbata kin riƙe jaririnki kusa da nononki domin hana kaucewa ko kuma tsagewan bakin nono, domin shayarwa ba ta da illa. Na biyu, yayin da kika samu tsagewar bakin nonon, sai ki shafa nono a kan tsagon, kada ki sa man shafawa ko kuma magani sai da izinin ma'aikacin lafiya. Na uku, ki shayar da kanki akai-akai domin ki guji samun kumburin nonon. Yayin da baki samu kin shayar da jaririnki ba, sai ki matse nonon domin kan nonon yayi laushi. Na biyar, kina da zaɓin ajiye nonon da kika matse a waje mai sanyi zuwa tsawon awa 6 zuwa 8. A yayin da ɗaya daga cikin nononki ko kuma duka biyun kan yi zafi ko ciwo idan an taɓa, sai ki samu ma'aikacin lafiya a asibiti. Na bakwai, ki bincika ko akwai ƙuraje a bakin jaririnki. Idan kika ga akwai ƙuraje, sai ki sanar da ma'aikacin lafiya. Na takwas, idan kina da matsalar shayar da jariri nono zalla har wata 6, to sai ki tuntuɓi shawarar ƙwararren ma'aikacin lafiya. Abubuwan da za a lura da su. Na farko, shayar da jariri nono yana inganta lafiyar uwa da jariri da kuma kyautata lafiyar iyali domin ci gaban ƙasa. Na biyu, shayar da nono zalla zuwa tsawon wata 6 yana taimakawa wajen hana samun sabon ciki muddin al'ada period bata zo ba. Ki tuntuɓi ƙwararren ma'aikacin lafiya da zarar kin haihu. Na uku, idan jariri ya riƙe wata 6, ki ci gaba da shayar da shi nono tare da ba da ƙarin abinci. Ki lura da cutar gudawa da zazzaɓi da matsalar numfashi da rashin cin abinci ga jariri, domin waɗannan matsaloli ne da suke buƙatar dubawa. Na biyar, idan mace tana da ƙanjamau wato HIV, kada ta shayar da nono idan bakin nono na da ƙuraje ko tsago ko kuma yana jini, don haka sai ta shayar da shi da nono mai lafiya, sannan kuma ta matse nono daga wanda yake da ciwo ta zubar. Kamuwa da cutar ƙanjamau na ƙara hatsarin kamuwar jariri wajen shayarwa. Yin jima'i ta hanyar amfani da kwaroron roba a kullum akan ƙa'ida. Na bakwai, domin kare jaririnki yana da kyau ki san matsayinki akan ƙwayar cutar ƙanjamau ta hanyar yin gwajin BCT. Na takwas, shayar da nonon uwa zalla na tsawon wata 6 shi ma rigakafi ne na ciwon hanta. Allah ta'ala ya sa mu dace. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan darasi namu, inda muke fatan za ku kasance da wannan tasha tamu domin jin mu ɗauke da sabbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Mun gode. Kada ku manta da danna mana alamar liking idan har wannan shine farkon shigowarku, domin yin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da kafto muku sabbin shirye-shiryenmu. Bayan kun danna mana alamar liking, sai ku danna jar alamar nan ta subscribe, domin yin hakan shi zai sa ka kasance cikin wannan tasha tamu a kowane lokaci ka kuma zama memba. Inda a ƙarshe muke fatan za ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin yin hakan shi zai sa a riƙa sanar da kai kowane lokaci. Wato duk lokacin da muka ɗora wani sabon bidiyo a wannan tasha tamu mai suna Taskar Arewa, to za a sanar da kai. Saboda haka ne muke fatan za ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin a riƙa sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyo domin amfanar ku. Mun gode. Sai ku kasance da wannan tasha tamu a kowane lokaci.
Yadda za ka ko ki magance rashin gamsar da miji cikin sauƙi ta hanya mafi sauƙi. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri mai suna koyarwa. A cikin wannan shiri namu na yau za mu muku cikakken bayani kan yadda zaki ko za ka magance rashin gamsar da matarka ko gamsar da mijinki cikin sanyi ta hanya mafi sauƙi. Bari kai tsaye mu muku bayani domin ku fahimci abin dalla-dalla. Da farko dai, a kullum a duniya maza ma'aurata suna saduwa da matansu. Sai dai kuma abin tambaya nan shine, Maza nawa ne suke iya gamsar da matayen nasu a lokacin da suka yi kwanciyar ta jima'i? Maza nawa ne magidanta suke da ilimin sanin yadda za su gamsar da matansu? To ko mun ƙi dai ko mun so, babu yadda za mu kauce wa magana akan jima'i, domin shi ne ginshiƙin zaman aure, kuma yana cikin manyan lamuran da kan iya sa a samu zaman lafiyar ma'aurata ko akasin hakan. Yana da kyau da kuma muhimmanci maza su fahimci cewa duk wata mace tana sha'awar ganin cewa mijinta yana matuƙar gamsar da ita yayin da suka yi kwanciya ta jima'i. Sai dai kuma abun ban hauhihi ne, maza da dama suna ɗauka cewa gamsar da mace a jima'ince shine saduwa da mace da ƙarfi ko kuma da mugunta ko jigata ta shine zai iya gamsar da mace. Mafiya yawan maza ba su da ilimin sanin cewa macen takan ɗauki lokaci mai tsawo kamun ta yi zuwa, kai duk da yake da akwai wasu matan da suke yin sa cikin ƙaramin lokaci. Don haka ne yake da kyau maza su gabatar da wasanni ga mace kafin su afka mata. Kamun mace ta kamu, dole ne sai an tattaɓa mata wasu wurare ta hanyar sumbata, wasa da nonuwanta, gabanta da makamantansu. A wannan lokaci ne mace jinin jikinta yake bin ko'ina cikin jikinta, daga nan kuma sha'awa ya motsa mata har ta nemi buƙatar mijinta. Muddin namiji ya jefa matarsa cikin wannan yanayi, zai ji daɗin yin jima'i da ita, haka kuma ita kanta matan ba za ta iya yin koken rashin gamsuwa bayan an gama jima'in ba. Maza masu murza matayensu a lokacin wasannin motsa sha'awa maza ne da suke sa matansu gamsuwa da zuwa cikin sauƙi kuma akai-akai. Kada ka yi gaggawar shigar matarka, ka tabbatar ka ɗauki lokaci kamar mintuna 25 zuwa 30 kana wasa da ita, har sai lokacin da ta yi laushi da kanta tana buƙatar ka shige ta. Mata da dama dai sukan yi sha'awar gani mazajensu ne ke tuɓe su da kansu a lokacin da ake tsaka da wasan, yadda kuma a yayin wasan kana tuɓe mata kayan da ke jikinta ɗaya bayan ɗaya kafin ka shiga wasa da muhimman wuraren da ke motsa mata sha'awa. Da yake ba zan yi bayani dalla-dalla na yadda ake wasa da mace da kuma wuraren da ake wasan da su ba a wannan shafin, yana da kyau maza su fahimci cewa kowace mace da inda ake tayar mata da sha'awarta. Wata da zarar an soma shan bakinta sha'awarta ya motsa, wata kuwa wasa da gabanta, wata murza kan nonuwanta, wata ma kunnenta kawai za a taɓa ta fara ɗiga. Dole ne kowane magidanci ya fahimci me ke tayar wa matarsa sha'awa a lokacin wasanni. Muhimmancin wasa da mace kamun soma jima'i shine zai sa ta ta soma fitar da ruwa, wanda ruwan yana taimakawa shigar azzakari cikin farjin mace cikin sauƙi. Haka kuma yana taimakawa mace ta yi zuwan kai cikin sauƙi ba tare da ta ɗau lokaci ba. Girman azzakari ko tsayinsa ba shine abu mafi muhimmanci ba a wajen mace. Abin da kawai yake sa mace ta samu zuwan kai da kuma gamsuwa a yayin jima'i shine yadda aka motsa mata sha'awarta a lokacin da ake wasa da ita. Shine abin da yake sa ta nan take ta samu zuwan kai da kuma gamsuwar jima'i. Babu saduwar jima'i mafi daɗi a wajen mace irin ta yi zuwan kai lokaci da mijinta, wanda bincike ya nuna cewa maza 30 ne a cikin 100 kawai suke iya yin zuwan lokaci ɗaya da matansu. Hakan kuwa yana samuwa ne ganin yadda suka laƙanci jima'i da matan nasu. Shi dai zuwan kan ƴa mace shi ne ƙololuwar jin daɗin kwanciyar jima'inta, kuma shi ne yake jawo gamsuwarta a jima'ince. Don haka da zaran wasu matan sun samu gamsuwa, to sha'awarsu ta jima'i kuwa ta ƙare a wannan lokaci. Duk kuwa da wasu matan da ake samun su suna iya zuwa kamar sau 2 zuwa 5 a kwanciyar jima'i guda. Hakan ya danganta ne da irin halittar macen da kuma yadda mijinta yake sarrafa ta a jima'ince. Shi dai zuwan kan ƴa mace ba kamar na namiji ba ne, domin shi namiji idan ya yi zuwan kai abu ne da ke iya ganinsa a zahiri, saboda yadda maniyyi yake fita daga azzakarinsa. Wasu na ɗaukar cewa ruwan da ke fita daga gaban mace lokacin saduwa, wasu na ɗaukar cewa ruwan da ke fita daga gaban mace a lokacin saduwa da ita ruwa iri biyu ne yake fita a gaban mace. Lokacin da ake wasa da ita, wani ruwa mai yauƙi ne yake soma fitowa, wanda yake alamanta cewa ta soma kamuwa kenan. Haka kuma idan ana saduwa da ita, Da akwai wani farin ruwa wanda ya fi kama da madara, shi ma yana fita daga gabanta, shi ma wannan ba shi ne alamun mace ta yi zuwan kai ba. A'a, lokacin da mace ta zo kawowa, a wannan lokacin kamanninta suka canja. Numfashinta yana yawan bugawa da sauri, haka kuma jinin jikinta gudunsa na ƙaruwa sosai, haka kuma jijiyoyin jikinta za su ƙara bayyana yayin da za ta yi wani ƙara ko kuka ko faɗan wata kalmar da bata san shi ba a yayin zuwan kan nata. Haka kuma mata da dama suna ƙanƙama mazajensu lokacin da suke zuwa. Da akwai yanayin kwanciya na jima'i da yake taimaka mata domin yin zuwan kan cikin sauƙi lokacin jima'i. Sai dai kuma ganin babu shafuka da za mu kawo komai da komai a wannan mujallar, nake biyo ma'aurata su nemi littafi mai suna Jima'i domin Ma'aurata, wanda zai fito nan ba da jimawa ba a kasuwa. Sai dai kuma kamun wannan lokacin ya kamata maza su fahimci cewa da akwai illa ga duk namijin da ba zai iya gamsar da matarsa ba a jima'ince. Don haka ne nake ba da shawara ga maza su nemi sanin ilimin yadda za su iya sarrafa mata. Daren farko, zan fara da mata sannan sai maza. Daren farko akwai daɗi sosai ga namiji, amma ɗiya mace bai mata daɗi saboda fargaba da tsoro na zafin. Kowace mace kafin ta zo gidan mijinta za ta san saduwar farko tana da zafi sosai. Ta haka ne wasu matan idan sun je gidan miji tsoro ke hana ta yadda da mijinta. To a gaskiya ya kamata a ce ki tsaya ki lallashi kanki, kuma ki lallashe shi ya yi miki a hankali. Domin akwai wata fata wanda idan bai miki a hankali ba ta buɗe ba, idan kuma ya miki a hankali a hankali za ta buɗe, amma idan kika bari ya yi miki da tsiya zai miki rauni mai hana tafiya. Ina shawartar ku da ku daina tsoron mazajen ku a daren farko. A daren farko kada ki nuna mai kin san komai, nuna mai zaki mai kamar baki san ana saduwa ba tsakanin mata da miji ba, kuma ki rinka sakin jikinki da hi, kada ya zamana yana yi kina kaucewa. Maza, na da kanku maza, daren farko yana ɗaya daga cikin daren da namiji zai iya tuna a rayuwarsa ko da ya tsufa, domin akwai daɗi sosai. Ko kuma maza matsalar ku ɗaya, nuna maitar ku kuke a fili a daren farko. Idan ka fuskanci amarya na tsoron wannan dare, to sai ka yi mata wayo ka ce na san kin gaji sosai, shiga daga ciki ki kwanta, ni zan kwana nan. Idan ta higa sai ka bar ta sai ta fara bacci, kuma kada ka bari ya ɗauke ta sosai. Idan ta fara bacci sai ka je ka fara shafa ta a hankali kana mata kiss. Idan ta farka ba za ta iya magana ba dan daɗi ya mata yawa. In ma kaga za ta yi magana sai ka rarrashi abinka har ta yadda, sai ka cire riga. Idan daɗin ya kai ko ba ta yadda ba za ta rinƙa cire kayan da kanta, za ta so ka sa abinka a ciki. A'a, kada ka sa sai ka shafa ta sosai sannan za ka saka. Kalaman soyayya tsakanin ma'aurata. Ma'aurata suna ɗaukan duhun kai ko in ce girman kai akan nuna junansu soyayya bayan aure, wanda yana daga cikin babban giɓin da auren yake samu. Misali, ya kamata miji ya dinga daurewa ko ƙaƙane yana nuna matarsa soyayya, yana gaya mata maganganun soyayya irin su ina son ki, ina ƙaunar ki, ke ce macen da na fi so a duniya, ko da dai sauran maganganu na soyayya da kulawa, wanda hakan zai sa ta ji ita ma ba ta da masoyi da ya fi shi, kuma wannan kalmomin ba za su taɓa ɓacewa ba a cikin ƙwaƙwalwarta. Kuma za ta dinga jin nishaɗi, jin cewa ita mai sa'a ce a rayuwar aurenta. Amma don Allah kana nuna mata irin hakan a rayuwar aure. Ɗan uwa, ka gyara, kada ka bari ta dinga ji a bakin wasu, hakan zai ba ta damar tsana a rayuwar aurenku. Haka idan mace ce take gaya mijinta, ‘yar uwa, soyayya ba ta tsufa a wannan rayuwa, ko da kina da shekara 80 ki ce masa yallaɓe ina son ka, dear I love you, kai ne mijin da ka fi kowanne burge ni, ko ta ce ai ni duk wani abu da kake so ina son shi. Ko in zai fita ki ce Allah ya dawo min da kai lafiya, ko in yayi kwalliya ki ce kayi kyau fa darling, da sauran maganganun da za su faranta masa rai. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan darasi. Sai ku kasance da mu domin jin mu ɗauke da wani sabon darasin.
Gamsar da namiji a jima'ince ya fi sauƙi wajen gamsar da mace, duk kuwa da cewa dukkanin halittar da aka yi wa mace a jima'ince su ma maza suna da irinsa. Kamar yadda ake samun harajin namiji, haka nan ma ake samun harajin mace. Yadda ake samun mazan da suke jimawa babu gajiya a lokacin jima'i, haka ma ake samun matan.
Ana samun maza da mata ragwaye wajen jima'i da kuma waɗanda sam jima'in ma bata dame su ba a dukkanin jinsunansu su biyun. Da akwai wasu mazan da ba su cika son doguwar wasannin motsa sha'awa ba, wasu kuwa suna buƙatar lokaci mai tsawo ana musu wasa, duk kuwa da macen tafi namiji buƙatar wasan motsa sha'awa mai tsawo. Abu na farko da ya kamata mace ta fahimta tattare da mijinta shine abin da ya fi buƙata a yayin wasannin motsa sha'awa da kuma lokacin kwanciya irin na jima'i, domin da akwai abin da da zarar mace ta taɓa wa mijinta, maimakon ta motsa min sha'awarsa sai kawai sha'awar tashi ta gushe. Haka ma a kwanciyar jima'i yana da kyau ki fahimci irin yanayin kwanciyar da mijinki yake so domin ki riƙa biya masa buƙatarsa. Wannan ya sa malamai na jima'i suke cewa sadarwa a jima'i yana da matuƙar amfani ga ma'aurata, domin ta hanyar ce za su iya fahimtar abubuwan da suke buƙata a yi musu kafin lokaci da kuma bayan jima'i. Da akwai mazan da zarar mace ta fara wasa da su nan da nan suke gamsuwa ba tare da sun hige ta ba. Da akwai waɗanda da zarar azzakarinsu ya higa hi kenan kuma sun yi zuwan kai kenan. Akwai mazan da sukan ɗauki lokaci mai tsawo suna jima'i da mace kafin su yi zuwan kai, wasu kuwa mazan a lokacin da suke kawowa a wannan lokacin ne gaban su ke ƙara yin ƙarfi har sai sun kawo sama da biyu ko ma biyar kafin su sake gamsuwa da junansu. Ke naki mijin ya yake? Domin dole sai kin fahimci yadda yake kafin ki gamsar da shi. Sai dai maza masu wuyan sha'ani a jerin mazan da na ambata su ne masu saurin zuwan kai, wato masu saurin kawowa da kuma masu ɗaukar lokaci mai tsawo suna murza mace ba su gamsu ba. Sai dai kuma da zarar mace ta sami ilimin sarrafa irin waɗannan maza ta gama da su. Maza masu saurin zuwan kai su ne mazan da suka fi cutar da matansu, domin wata matan sai ta gurzi take gamsuwa. Don haka matsalar irin wannan mazan yana tattare ne da ko dai suna da cutar da suke buƙatar ganin likita ko kuma sababbin higa ne, wato mazan da suke yi aure sabo-sabo ko suka jima ba su yi jima'i ba, hakan na faruwa da su. Menene budurci? Budurci wata fata ce da ke cikin farjin mace, ita wannan fatar ba mai kauri ba ce, sannan tana yagewa ne da zaran ta samu takura. Mace tana rasa budurcinta ne ta waɗannan hanyoyi: saduwa da namiji, ɗaukar kaya mai nauyi, guje-guje, hawan keke, hawan doki ko jaki, mummunar faɗuwa, sanya ɗan yatsa a farji. Wannan kuwa ya janyo mutuwar aure da yawa saboda wannan aiki yana faruwa ga 'yan mata sosai. Haihuwa, wasu matan ko an sadu da su fatar budurcinsu ba ta yagewa har sai sun zo wajen haihuwa, a nan ne za ta yage. Budurcin 'ya mace na da matuƙar muhimmanci ta fuskar zamantakewa da kuma al'ada, hakan ya sa wasu 'yan matan akan yi musu tiyata domin a maido musu da budurcinsu kafin ranar aure. Murfin budurci. Murfin budurci wani murfi ne da yake tsirowa a saman farjin mace daidai kan ƙofar farjinta yadda ya toshe dukkanin yankin farjin. Wannan murfi ba nau'i ɗaya ba ne, yana da nau'o'i da yawa, amma nau'in da ya fi yawa shine wani murfi mai huda-huda kewayayye. Shi wannan murfi a lokacin da zai yage wani ɗigo-ɗigon jini yana zubowa, kuma zai zama amarya za ta ji zafi, amma zafin ba wani zafi ba ne na a zo a gani. Ya kamata amarya ta jure wannan ɗan zafin da za ta ji. Amma akwai wasu mata da nasu murfin ya bambanta, wanda shi lokacin fashewar baya jini, domin yana jawuwa kamar roba ta yadda zakarin namiji zai iya wucewa ba tare da ya yaye ba. Kuma baya ɗigar jini bare raɗaɗi. Akwai wani murfi da yake da raga-raga kamar rariya wanda yake fashewa cikin sauƙi ba tare da wani zafi ko raɗaɗi ba. Takan yiwu a haifi yarinya ba tare da ƙofa ko huji ba a tsakiyar murfin budurcinta. Yarinya mai irin wannan murfin budurci idan ta balaga ta zo haila sai an yi mata aiki domin jinin haila ya samu ƙofar fitowa. Shi murfin budurci ba shi da wani muhimmanci a wajen masana ilimin halittar ɗan adam. Muhimmancinsa ya tsaya ne kawai wurin tantance budurcin yarinya. Ado. Ado wani abu ne da yake girmama matsayin ɗan adam duk lokacin da ya bayyana, domin hakan kasancewarsa ga miji ko mace ya zama wajibi, musamman ga ma'aurata da suke son su girmama zaman rayuwar auren cikin sha'awa da ƙauna. Mace ya dace duk lokacin da aka ce gari ya waye ta yi iya ƙoƙarinta bayan ta kammala aikin gida, ta yi wanka, ta yafa mai, sannan ta samu kayanta masu kyau ta sa. Yin hakan shine yake kiyaye mutuncinta da kuma ƙara mata matsayi wurin mijinta. Kuma hakan na sanya miji ya riƙa sha'awar kasancewa da ita a koyaushe. Haƙiƙa ado baya bambanta tsakanin yarinya da matsakaiciyar mace matuƙar dai bata haura shekarun ƙuruciyarta ba.
Domin ado yana mai da tsohuwa yarinya, haka kuma rahinsa ko kuma rahin iyaye yana mai da yarinya tsohuwa marar kyau a gani. Sannan ado yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke motsar da sha'awar jima'in namiji. Tushen samuwar jima'i. Tushen samuwar jima'i shine aure. Duk wani jima'i da mace da namiji za su yi, in dai ba ta hanyar aure ba ne, ya zama haramun. Aure shine ginshiƙin ginin iyali kuma shine tubalin al'umma. Aure na da tasiri babba wajen ci gaban al'umma, kuma rahinsa yana.